Fala taghurrannakum alhayatud dunya. Allah ce kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku, kar ku bari ta ruɗe ku. Ka yi ma duniya lissafi da kyau, ka yi mata lissafi da kyau a natse, ka bibiyi ayoyin Allah, ka yi tadabburinsu. Idan yau aka ce a garin nan kana da gidaje guda 50, duka naka ne, duka gidajen nan suna ne naka. Yadda ka ga ɗan haya ya fita, wallahi kai ma haka da ka fita ka bar gida. Ba ku da bambanci. Wannan gidankan da kake gani ko ki wallahi ba za ka tafi da shi. Gida dai gidanka ne, amma inda ka gan shi a ginan nan, wallahi haka za ka haƙura ka bar shi a gun. A gun da ka bar shi. Duk ka dinga wannan lissafin, ina za ka je da gidajen? Babu. Kana da gidaje guda 20, 30, baka da kyakkyawan masallaci guda ɗaya. Shi masallaci naka ne. Eh, zai dinga bin ka. Ko hutawa aka yi ba sallah ba, wani ya huta a masallacin, za a baka lada. Ka tafi da kayanka, za a je a raba gadon masallaci ne? Ka tsira da na bakinka. To ka sayi gidanka, ka saya. In kana son gidajenka ka saya, ka saya, amma dai kar ya hana ka kuma wancan tattalin. Ka kal duk motocin nan da ka gansu, duk motocin da suke ƙofar gidanka, a kori kura da a kai ka, za a ɗauke ka a Prado a kai ka makabarta ne? Prado ta zama na hajiya. Prado ta zama na hajiya. Prado ta zama na hajiya. Za a kai ka makabarta da Prado ne? Wannan dai a kori kuran ita ce. Haka ne. To Allah ya ce fala taghurrannakum alhayatud dunya, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi algarur, kar ku bar mai rudi ya ruɗe ku, shedan ya raba ku da ubangijinku. Yana daga cikin abin da ke tabbatar da tsoron Allah a zuciyar mutum shine azumi. Wannan azumi da muke na Ramadan, Allah ya ce ya farlanta mana shine don mu zama masu tsoron Allah. So bayan na Ramadan, ka dage, ka dage da yin azumin muka da nafila, yana sa tsoron Allah a zuciyar mutum.